Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna farawa da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah Alhayyu Alƙayyum ya mana baiwa da karanta ƙur'ani daidai da fassara ƙur'ani daidai da kuma aiki da abin da ƙur'ani yake karantarwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rahama da jinƙai da gafara zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan wani abun da ya dame mu a Najeriya Allah ya magance mana. Dukkan wani abun da ya dame mu a Afirka Allah ta'ala ya magance mana. Kuncin rayuwa da ake ciki musamman a waɗannan kwanaki masu albarka, muna roƙon Allah ta'ala ya sauwaƙe wa kowa abin da zai ci ya sha na halal. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ‘yan uwanmu da aka yi garkuwa da su a garuruwa da dama, maza da mata, yara da manya, tun daga jihar Borno, Kaduna, Sokoto da duk wani wuri da aka yi garkuwa da wani mutum a babin zalunci, muna roƙon Allah ya kuɓutar da su. Muna roƙon Allah ya ƙara mana da tabbatar mana da zaman lafiya a Najeriya. Muna roƙon Allah ya ba mu aminci a Najeriya. Waɗanda suke tada hankali, bandit, kidnappers, 'yan ta'adda da makamantansu, muna roƙon Allah ya taɓa zukatansu ya shirye su. Idan ba za su shiri ba, muna roƙon Allah ta'ala ya watsa al'amuransu. Allah ta'ala ya tona asirinsu. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa fitinar ta ƙare a kansu ya kuma kare dukkan bayinsa masu neman zaman lafiya ko ina suke. Ina ga ba wani abu yau haka ne, to shikenan, in babu wani abu sai ka je zuwa ga tambaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, kafin mu kutsa kai tsaye kan tambayoyi, akwai albishir wa 'yan uwa dangane da wasu wadda suka zo suka musulunta jiya, wadda mata ne, ɗaya sunanta An ta koma Khadija, ɗaya kuma sunanta Abegnu ta koma Salma.
To Allah ta'ala ya ƙara taimakon su duniya da lahira, ya ƙara taimakon mu duniya da lahira. Mabruk alfu mabruk zuwa gare su insha Allah.
Malam mai tambaya ta farko yake cewa Allah ta'ala ya ƙara jinkirta wa malam rayuwarsa mai albarka.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah ya ji kan iyaye da ƙannai ya kuma yalwata makwancinsu.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Sai yake cewa malam, tambaya ta ita ce, menene Yi wa dabbobi irin su taure castration a musulunci?
Castration ko shine kaman dandatsa ko? A cire 'ya'yan marena ɗin, a tsaga a cire, ko kuma yadda ake yi na zamani, hanyoyi wanda ba su da zafi. Akwai fatawoyin Almausu'a Alfikihiyya a volume na 19, namba na 112, sun kawo cewa yinsa halal ne a musulunci. Babban dalili da suka dogara da shi shine hadithi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, riwaya na Ibnu Majah rahmatullahi alai, hadithi na 3122, da yake cewa manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya yanka raguna biyu manya wanda aka dandatse su. Suka ce kaga na farko fiyayyen halitta ya yi takaririn yi, na biyu shi da kansa ma ya yanka ragon buƙata ta kama, kuma ragunan nasa ne. Sannan daɗin daɗawa shine cewa mu mutane 'yan adam, kusan dukkan abin da ke doron duniya Allah ya halitta shi ne gare mu, in ka ƙara ka ce da aljanu, mu mu ji daɗi da su, su kuma sannan mu in mun ji daɗi da su, mu kuma sai mu bauta wa Allah. Shi yasa ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, ya ce ya halitta mana abin da ke bayan ƙasa gaba ɗayansa, bai toge ba, sai ya ce gare mu ne. Gare mu nan ka iya cewa mutane ko ka ce da aljanu. Saboda me? Saboda mu ne aka ɗora mana mas'uliya ta bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. So tun da ku an halitta gare mu ne, sai malamai suka ce dukkan abin da zai sa nama ya yi yawa ko ya gyaru ko ya abin da ya kama da haka yana iya zama halal, matuƙar an yi shi da wannan manufa ta kyautata nama ɗin ne. Malikiya da Hanafiya sun tafi akan don a yi shi nama ya kyautata ko dabba ta girma da wuri, musamman an sauwaƙa wajen rashin azabtar da ita, suka ce ya halatta a yi. Waɗanda suka sanya ɗan ƙaidi su ne Shafi'iyya, suka ce ya halatta a yi wa ƙaramar dabba, amma ba a yi wa wanda ya riga ya tsoho, kamar a ce wani dabba da ta tsufa a mata, saboda an yi bayi da value. Sai suka ce sai dai a yi wa ƙarama wanda in aka yi zai taimaka wajen girmanta, ba wanda ta girma ta fara diminishing ba kuma sai a zo a mata. Sannan wasu malamai daga cikin suna ƙara da cewa ya halatta a yi wa dabba wacce take ake cin namanta, wasu kuma suna ga wanda ba a ci kada a yi. Amma ala ayyi halin hadisin bai yi kaidi ba, kuma ayat da ta ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an cikin Bakara kenan, aya ta 29 zai zama. Kaga a nan wurin babu iyaka, Allah ya ce ya halattar mana. So a halattar mana akwai dabbobin da ake yi wa don ko su girma da wuri, maybe ana hawan su ko ana wani abin da ya kama da wannan da su. Hadisai da aka samu wanda suka kawo cewa baya halatta a yi, idan muka duba ta hakiki na Sheikh Muhammad Nasir da Ahmad Shakir sun tabbatar da wannan hadisai din hadisai ne da a magana mafi inganci ba su da inganci, hadisai ne ba su inganta ba. Hadisin da ya inganta shine wannan riwaya na Ibn Majah rahmatullahi alaihi, hadisi na 3122, cewa yin wannan insha Allahu ta'ala halal ne. Wallahu ta'ala a'lam.
Na malam, sai mai tambaya ta gaba, kusan tambaya ce wadda a shekaru 3 da suka wuce kusan kullum sai an turo kwatankwacin wannan tambaya, kuma malam ake so a ji ya amsa. Yake cewa Allah ya ji kan iyaye, Allah ya ji kan magabata, Allah ya ƙara rufa asiri duniya da lahira.
Amin ya amin ya hayyu ya qayyum, amin ya hayyu ya qayyum, amin ya hayyu ya qayyum.
Ya ce malam, don Allah a taimaka a amsa mana wannan tambaya. Tambaya ce akan cryptocurrency.
Cryptocurrency a masallaci ko? Mutanen suna son kuɗi dai, gaskiya ta Allah.
Ya ce malam, menene matsayin addinin musulunci akan cryptocurrency? Sa'an nan malam, don mutane suna ganin kuɗin da suke Samu ta hanyar cryptocurrency mining apps irin su Bitcoin da sauransu, gani suke babu zakka a kai, malam. Idan an yi magana sai su ce kudinsu a online suka samu. Don Allah a taimaka a miƙa wa Malam Prof wannan tambaya tawa don Allah. Daga Bauchi State, Nigeria, unguwar Malam Isa Ali Pantami. Wanda ya rubuto shine Kabiru Muhammad Mahmud.
Kabiru Muhammad, bawan Allah kenan. Wato ɗan anguwarmu ne a Bauchi. Allah sarki, to na dai ji daɗi. In ka ga mutum ya ce wani ɗan anguwarmu ne, to wannan aikin alheri aka ga yake yi. Inda ba alheri da ke ba, an ce anguwar, sai ce anguwar fa da sai ka tsallake titi fa kayan nesa, ba waje ɗaya muke ba. To akalla da yana gode Allah tunda yana sha'awan ya siffa da kansa da cewa anguwarmu ɗaya a Bauchi. Bauchi shi ma ai kaman gari na ne. Har yanzu ina da gida a Bauchi, ina da makaranta ta haddan Ƙur'ani a Bauchi, akwai masallaci da ake sannan, ina da 'yan uwa a Bauchi, ina da wasu da nake gani iyaye ne a Bauchi, ina da aminai a Bauchi da makamantansu. Eh? Kai, wannan yaro baka da kunya. Zan saba maka, Malam Iro. So na gode. Issue na cryptocurrency, da fatan kowa san cryptocurrency ko? Da Bitcoin da ya ba da example da shi, dukkaninsu asali daga blockchain technology ne. Blockchain technology kuma yana daga cikin disruptive technologies ko abin da ake cewa emerging technologies. Emerging technologies kuma su ne asalin technology na fourth industrial revolution, wanda ake cewa a ce industry 4.0 ko 4IR. To wannan yana daga cikinsu. So su fourth industrial revolution technology da suka zo, usually su they are disruptive in nature. Disruptive in nature in the sense that za ka ga duk abin da ya zo a cikinsu yawanci yana jirkita abin da yake aka saba yi ne a duniya, yana challenging status quo. Shine kaman blockchain technology, kaman artificial intelligence, kaman big data analytics, kaman quantum computing, kaman cloud computing, kaman 5G, kaman autonomous vehicle, kaman augmented reality, kaman virtual reality, kaman biotechnology, nanotechnology, cyber security. Okay. Abokan. So waɗannan su ne asalin abubuwan da ake cewa fourth industrial revolution. Su su shine suna disrupting duniya, canja abu yadda aka saba. Kuma ana ce musu emerging technologies. Ana ce musu emerging technologies ne saboda yanzu suke emerging, ba su gama nuna ba, yanzu suka tsuro. Tun da yanzu suka tsuro, akwai kyakkyawan zaton za su ci gaba da caccanjawa, saboda yanzu suna stages ne nasu na metamorphosis, transformation ɗinsu yanzu yake faruwa. Kuma ita duniya daman a abin da aka yi documenting, banda wanda ba a yi ba, wanda ba a yi ba da yawa yana da muhimmanci. Industrial revolution guda huɗu ne. Akwai first one da aka yi, shine wanda ya faru a Birtaniya, largely a Liverpool da Manchester. A waɗannan cities ɗin guda biyu first industrial revolution ya faru, abin da aka yi documenting a tarihi. Amma gabanin nan akwai industrial revolution a Andalus, akwai a Misira, akwai kuma a Baghdad, amma ba a yi documenting wannan ba. Wanda aka yi documenting a wannan ne, shi kuma ya faru ne wannan wajen 18th century. Second industrial revolution ya faru a Britain, Belgium, Germany, France. Sai ɗan daga baya kaɗan sai America ta shigo ciki. Shi kuma second industrial revolution ya faru ne akan abin da ya shafi ƙirƙiro wutar lantarki. Shi first industrial revolution steam power ne, steam energy. Second industrial revolution kuma is about electricity, mass production na al'amura da kuma mechanization. Sai third industrial revolution Shi kuma ya faru a ƙasashen da second industrial revolution ya faru, amma kuma sai a ƙara Australia da Japan, su sun shiga third industrial revolution ne. Shi kuma third industrial revolution shine which brought about globalization, shine kaman information and communication technology, the invention of ainihin modern computers, invention of internet, world wide webs da makamantansu. Wannan su ne asalin third industrial revolution. So fourth industrial revolution is an extension of the third industrial revolution. Shine this is what brought about the fourth industrial revolution. Dukkaninsu suna cikin ICT ne da kuma digital abubuwa. Shi cryptocurrency kana iya cewa digital currency ne wanda yake kaman alternative platform payment ne na transaction, kuma ana yin sa ne using encryption algorithm. Akwai algorithm that is called encryption algorithm, kuma usually ana aiki da distributed system nature ne na blockchain technology ake yi. So Bitcoin is part of it. Shi Bitcoin, wanda shi ya fi zama popular bisa ga yadda tambayar ta ke nunawa akan Bitcoin ne. Bitcoin kuma an kirkire shi ne a 2009. Hakikanin wanda ya fara kirkiransa har yanzu ba a san waye ba a duniya, amma ya kirkira da abin da ake cewa pseudonym, wato suna ka ɓoye asalin sunanka sai ka aiki da wani suna wanda ba asalin sunanka ba ne. Sunan da ya saka shine Satoshi Nakamoto, shine asalin sunan da ya sa wa kansa. So daga 2009 zuwa yanzu wajen shekara 15 kenan za mu ce in 2024. Wannan shine in summary. Ana aiki da shi wajen transaction, kuma yanzu ana sai da shi in unit da makamantansu, kuma alternative platform ne na payment da makamantansu. Fatawoyi akan halasci akwai su, akan wanda suke ga haramun ne akwai su, waɗanda suke yi kuma wannan na cikin matsalolin da ba a cika son mutum ɗaya ya zauna yi fatawa ba. Don haka yanzu kawai ba fatawa zan baku ba, zan kawo muku ne kawai waɗanda suka yi fatawoyin sai ku duba, amma ni ba sai na yi ba insha Allahu. Akwai Grand Mufti na Egypt da na san shi ya ba da personal opinion nasa, amma saboda muhimmancinsa ya kai a faɗe shi. Shi yana da fahimtar rashin halasci, ya dogara da manyan dalilai guda biyu. Na farko, ya ce akwai ƙarancin credibility a cikin cryptocurrency ko musamman blockchain tech, musamman shi Bitcoin da ake magana. Na biyu, ya ce risk a ciki is very high, hatsarin da ke cikinsa yana da yawan gaske. A waɗannan dalilai biyu ya gina fatawa akan haramci. Sannan Muslim Council na Indonesia su ma sun bi bayansa da wannan fahimta din. Akwai waɗanda suke ga halasci, daga cikinsu akwai kaman Shari'a Review Bureau na Bahrain. Su da suka yi zama a kai, unanimously position din shine blockchain technology halal ne, cryptocurrency halal ne, Bitcoin halal ne. Ina sai sauko muku daga sama ne zuwa ƙasa kaɗan kaɗan. Idan muka ɗauki Fiqh Council of North America, akwai fatawarsu su ma da suka tafi akan halal ne. Sun yi fatawar tasu wanda na san tafi zama ma more comprehensive akan sauran. In zan tuna, on 2nd September 2019 suka yi zama, suka fitar da consensus, wato ijima'i nasu a wurin, cewa sun duba blockchain technology, cryptocurrency, particularly Bitcoin. A kai suka ma emphasizing Bitcoin halal ne. A fatawar nasu, in zan tuna, wanda suka yi signing fatawar lokacin on their behalf on 2nd September 2019 akwai Dr. Abdulbari Marshall da kuma Dr. Yasir Qadhi. Su biyu suka yi signing fatawa a lokacin. Na san na karanta da suka yi isdarinta, musamman da suka yi, ba sun ɗauki kawai mahangar addini ba ne, sun taro masana technology da makamantansu da masana finance da kuma waɗanda suke experts a shari'a. So irin waɗannan fatawa da aka tara ɓangarorin masana da dama ta fi yin adalci akan ra'ayin mutum ɗaya. Su sun tafi akan halal ne. Reason ɗinsu na halattarwa, Sun ɗauki ƙa'ida ɗaya da take muhimmiya a wurin malaman usul, shine al'asul fil ashiya al'ibaha, shine asali cikin komai a mu'amala. Sun ce Bitcoin mu'amala ne, issue na kuɗi mu'amala ne. Ai akwai lokacin da zinare da azurfa aka sani. Akwai time da ake trade by barter, a riƙa exchanging kawai kaya ne da kaya. So da haka shi kuɗi abu ne na mu'amala. Yanzu ƙasarmu ne ta zauna ta yi tarayya, shugabanni suka ce ga wani abu da za a yi takarda, a buga hoton wani, a rubuta kaza, shine kuɗi. In yau Central Bank ta zauna ta samu amincewa, sai ta fitar da sabon kuɗi ƙwaya ɗaya, naira 5,000, sai aka yi approving, ya zama kuɗi ko bai zama ba? Baka da buƙatan aya ko hadisi gabanin ka yadda da wannan kuɗi ne. Yanzu in aran ya baka 1,000, sai ka ce ina aya ko hadisi ta ce kaban wannan, kaban takarda a matsayin kaza, ko kuma ina aya da ta ce wannan naira ne? Kaga ai baka bukatan aya. Saboda me? Saboda kuɗi mu'amala ne. Shi a mu'amala baka bukatan nassi, sai dai a ce a wajen yin sa ka kiyaye kar ka saba wa nassi. So da haka suka ce babin mu'amala ne kuɗi, kuma al'asul fil ashiya halal, asali a al'amura halal ne. Wanda ke halattarwa bai buƙatar nassi, mai kora halasci shi ake buƙatar ya kawo nassi, saboda al'asulu, asalin tushen shine halal. Saboda ko ayar Bakara ta 29 ta ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, wannan ya shiga ciki, duk ya shiga cikin jami'an. Sai suka ce wannan babin mu'amala ne, asalin sa halal ne. Sai suka ɗauki wasu ka'idodi kamar haka. Na farko, cewa babu credibility. Dalilin me? Dalilin cewa akwai ƙasashe da ba su halattar ba. Sai suka ce to ai a yanzu akwai ƙasashe, kuɗi ma na ƙasa, akwai ƙasashen da ba sa yadda da shi. Yanzu idan ka tafi da dalar Amerika, duk darajar ta a nan da take ta tashi, in ka tafi North Korea da ita, sai a ki karɓanta. Kaga wannan me ke nuna ba? Ita kenan ta zama tana da credibility a inda ake karɓa, ba ta da credibility a inda ba a karɓa, amma bai nuna cewa ta zama haramun, don issue na credibility doka ne. Kuma blockchain technology, ina tuna ai muna office na yi policy a kai, wanda a 2023 Federal Executive Council na Nigeria sun yi approving National Blockchain Policy for Nigeria, kuma ni na gabatar da shi aka yi. Don haka a Nigeria blockchain da dukkan branches nasa doka ta halattar. Abinda kawai policy ya ce, regulatory agencies su yi developing regulatory instrument da za su tabbatar da an yi regulating wannan, an sanya ka'idodin yadda za a aiki da shi. Mafhum? Tayyib. Don haka issue na credibility is subjective, ba objective abu ba ne, saboda duk wani abun da aka yarda da shi a wani wuri, wani wuri sai a ki yarda da shi. Na biyu, level of high risk da aka faɗa cewa is risky, wannan yana iya faruwa ko da kuɗinmu a yanzu. Kana da misali yanzu mai iya yiwuwa kana da naira miliyan 1.5, mai iya yiwuwa shekara ɗaya da ya wuce, in za ka canja ta a dala shekara ɗaya da ya wuce, mai iya yiwuwa a dala wannan naira miliyan 1.5 ka samu nawa? Na'am, in ka ɗauke ta misali a naira ma 450, canjin zai baka nawa? Kaga zai baka sama da dala 3,000, zai baka sama da dala 3,000, naira miliyan 1.5. Amma a yanzu sai ya zama me zai baka? Dala 1,000 ne. Kun fahimci bambancin? Kaga high level of risk ai akwai shi a naira ma, amma wannan bai mai da naira ta zama me ba, ta zama ba haramun ba, bai mai da ita ba, saboda duk wani kuɗi a duniya iya da wannan vulnerability din. Sai dai kawai in Allah ya taimaki ƙasashe irin na su Saudi Arabia da za ga shekaru da dama haka abun yake. Saboda me? Saboda yadda Allah ya taimake suke iya defending currency su, ga foreign reserve mai ƙarfi, ga kuma cash inflow da ke shigowa ƙasar da yawa, sannan ga kuma foreign exchange da suke samu, ga kuma export da suke da shi ta wasu ɓangarori. Ko masu zuwa hajji da umura kaɗai su sai abu su da shi ya ishe su wannan. Su waɗannan misalai ne. Kaga wannan high risk bai nuna keɓantuwa da kawai wai blockchain ne ko da Bitcoin ne, yana iya shiga wurare da dama. Cewa akwai uncertainties, uncertainties yana iya shiga cikin komai, saboda akwai inflation yana iya zuwa. Ai mun ga economic meltdown, abin da ya zo ya faru. Mun ga recession da aka shiga a ƙasar nan a wajen 2017 da abubuwan da ya wanzar. So uncertainties yana shiga cikin komai da komai. So da haka in ka ɗauka waɗanda suka haramtar, Ba za ka ga wani hujja ƙarara na shari'a da ta ce haramun ba ne, sai dai su duba wasu al'amura da suna cikin abin da a yanzu muke ganin cewa su menene, su halal ne, kuma bai sa mun haramtar da su ba. Ala ayi halin, fatawar Fiqh Council for North America sun tafi akan cewa na farko, riba na shiga cikin Bitcoin kamar yadda yake shiga cikin sauran kuɗi. Na biyu, a transaction da ake yi da shi, sharuɗan da ke shiga cikin sauran transaction a kiyaye. Na uku, wanda suke haramtarwa sun ce ai akwai abin da ake cewa anonymity na wanda kake transaction, lokaci baka ma san akwai anonymity. To wanda suka yi blockchain shine ko Bitcoin, shine manufar ya zama identity is hidden namun, shine manufar. Kuma sun ce is distributed, babu wani centralized abu. So hikimar yi dama shine ya zama distributed, kada ya zama wata ƙasa ɗaya na da total control a kansa a duniya. Shine daman manufar yi din. So kula ga wannan, suka ce riba na shiga cikinsa, dole a kiyaye ka'idodi. Sannan suka ce akwai zakka a kai. Ina ga yayi magana akan tambaya akan zakka. So da suka ce akwai zakka akan Bitcoin ga duk wanda yake kasuwancin, amma sai suka ce kuma a yi kaffa kaffa. Dukkan technology a matakinsa na farko yana da jarrabawa da yawa, ba wai don haramun ba, sai dai kada mutum ya yi garajen dukan dukiyarsa ya tura ciki gaba ɗaya, da wannan hatsari da jarrabawa in ta zo za ta iya cutar da shi. Sai mutum ya bi abu kaffa kaffa idan yana da interest. So da haka ga hujjojin masu halasci, ga hujjojin masu me. Wanne kuka gamsu da shi? To ba ni na faɗa ba, ni dai isa baki na alaikum. Wallahu ta'ala a'alam. An samu ƙarin midiya na 59. Wani colleague ɗina da ya ce baya so a faɗi sunansa ya ɗauki nauyin Yobe State Television, Badir Sat, daga 8 zuwa 9 na dare za a riƙa sawa kullum, akwai maimaici ƙarfe 1 zuwa na 2 na rana. Wannan shine midiya na 59 da aka samu. To Allah ya taimaka, kowa sai ya zaɓi hujjar da ta masa insha Allahu. Na ana jiran mu na aji me zan faɗa ne? To ai har yanzu ban faɗa ba. A'a, ni na faɗa abin da wasu suka faɗa ne. Ka taɓa jin ina fatawa ne? Eh, so days. To insha Allah ta'ala, Allah ta'ala ya samu wanye lafiya insha Allah. Jiya mun tsaya cikin Suratu Ali Imrana, darasi na 9. Yau za mu tashi akan darasi na 10 ko? So ina ga kusan mun yi kashi ɗaya cikin ukun Ramadana kenan insha Allah. Wai Bahaushe ya ce zara ba ta barin dami. To Allah ta'ala ya samu yi ta zarar Ramadana a cikin alheri. Allah shi samu wanye lafiya. Arama, inda ka gane kan aya ta nawa za mu tashi kawai, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة، فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين؟ بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين. وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به، وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Gwani Abdullahi Abba Zaria, Allah ya maka albarka. Walaƙad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. A cikin Suratu Ali Imran aya ta 123 za mu tashi yau, darasi na 10 a watan Ramadana, hijira shekara ta 1445. Allah ta'ala ya ce walaƙad haƙiƙa nasarakumullahu, Allah ya taimake ku, bi Badirin, a lokacin gumurzun Badar.
Wa antum azilla, alhali ku dukkan kunnan kuna makaskanta ta ɓangaren adadi da kuma kayan yaƙi. Don wannan fattaqullah, ku zama masu cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah, la'allakum tashkuruna, wannan zai taimaka muku ku zama masu godiya zuwa ga Allah. Da wannan aya an shigo da ita ne cikin maganan yaƙin Uhudu. Jiya karatun da muka yi akan Uhudu ake magana. Wa idh gadawta min ahlika tubawwi'u mu'mina maqa'ida lil qital wallahu sami'un alim, aya ta 121 har zuwa idh hammat ta'ifatani minkum, aya ta 122. To a nan sai Allah yake tuna wa sahabbai da aka kawo musu yaƙi a Uhudu, tunda daman su sahabbai ba niyan yaƙi suka yi ba, fiyayyen halitta bai umurce su da yaƙi ba, kawai sun yi hijira suna Madina ne, kuma Allah ya kaddara aka yi Badar suka yi nasara, sai kuma Uhudu ya zo, ba su shirya ba, suka samu kansu a cikin halin jarrabawa. To sai Allah yake gaya musu ni'imar da ya musu a baya, cewa ai a baya ma da aka far muku Allah ya taimake ku, balle kuma a yanzu da aka zo har gidanku za a yaƙe ku, ai Allah zai taimake ku. Shine walaqad nasarakumullahu bi Badrin. Kalmar walaqadi taukidi uku ne a ciki. In an ce taukidi shine ƙarfafa magana, guda uku Allah ya yi. Na farko akwai alƙasamul muƙaddar, akwai rantsuwa da za a ƙaddara. Na biyu akwai lamul ƙasam, shine wala la ɗin nan. Na uku akwai ƙadi littahqiq. So in ka kaddara sai ka ce wallahi laqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla. Sai ka saka wallahi bayan wawun ɗin nan, sai zama ka kaddara ismullah. In ka kaddara sai hadu da wallah, sai zama wawul qasam, la sai zama lamul qasam, sannan qad sai zama littahqiq. So ka samu mu'akkadat guda uku, shine wallahi, tabbas, haƙiƙa Allah ya taimake ku a Badar. Shine magana da walaqad nasarakumullah, Allah ya taimake ku bi Badirin, a Badar. Badar ɗin asali sunan wuri ne, kamar yadda Uhud yake sunan wuri. Wato tunda abin ya faru a gari ne da ake ce masa Badar, yana nan tsakanin Makka zuwa Madina, har yanzu garin yana nan. To wannan wurin aka yi yaƙin, sai zama sunan yaƙin sai amsa sunan garin. Kamar yadda Uhudu aka zo jikin dutsen aka yi, sai zama Ghaswatu Uhud, kamar yadda kake da Jabal Uhud a wurin. To shi ma Badar ɗin suna ne na wuri. Kuma ko a Najeriya akwai misalai da dama da an fi sanin yaƙuƙuka da wurin da suka faru, musamman yaƙi da ya faru an yi tsakanin Najeriya da Chadi, waje kaza da kaza, an samu saɓani a lokacin Biafran War da makamantansu. Za ka ga sunayen da ake aiki da su suna bearing in ma wuri ko location ko wani yare ko wata kalma da ake aiki da ita. Wannan kawai misalai nake bayarwa. Mafhum? Don haka Allah ya taimake ku a Badar, wanda na yi maganar taimakon da Allah ya musu, adadinsu 'yan kaɗan, ba su da yawa, aka tsokane su, Allah ya ba su nasara, kuma suka yi nasara a yaƙin. Ƙarƙashin wannan aya, Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai ya cire wasu ƙa'idodi muhimmai da darussa muhimmai da sabubba muhimmai da ya dace dukkan ɗalibin ilimi ko dukkan wani mutum ya sani na duk lokacin da kake neman nasara a wurin Allah a duk abin da ka sa a gaba. Ya ce akwai manyan sabubba mafi ƙanƙanta guda biyar da ya dace ka riƙe. In ka riƙe su, in Allah ta'ala yadda za ka yi nasara duk abin da kake nema a rayuwarka. Admission kake nema, employment kake nema, aure kake nema, sana'a kake nema, ko me kake nema a rayuwarka. In ma ka samu wani abu, misali kana da kujerar sarauta, kana da kujera ta mulki, kana da responsibility da aka baka, kai kana kujera ta sanata ko memba ne ko kwamishina ne ko wane ne ko menene, ko sarki kake ko kuma ciyaman kake ko kansila kake ko gwamna kake ko shugaban ƙasa kake ko sarkin 'yan kasuwa kake, kana kan kujerar, sai kake so ka yi delivering, ka yi nasara akan amanar da take kanka. Ya ce in ka kiyaye waɗannan sabubba guda biyar, in Allah yadda za ka yi nasara, saboda irinsu ne magabata suka riƙe, Allah ya ba su nasara. Wannan yasa na gaya mana duk ilimin mutum da dabarbaru baya nasara sai ya riƙe Allah. Wanda ku yi riƙe Allah.
Kuma ya tashi tashi da daka ya yi ƙoƙari, to in Allah yadda zai yi nasara. Mu kiyaye wannan. Duk wanda ya riƙe Allah, abin da yake nema zai yi nasara. Duk abin da ka sa a gaba, kar ka gaya mini ko menene, ka riƙe waɗannan sabubba guda biyar ka gani. In kuma wani nauyi ne a kanka kake so ka bar legacy mai girma da za ka yi nasara, riƙe ababen nan guda biyar ka gani. Na farko, Ibn Uthaymin rahimahullah ke cewa wajibi ne a same ka da ikhlasi. Ikhlasi shine kadaita Allah da tsarkake Allah da yin abu don Allah. Ya zama zuciyarka wankakkiyar zuciya ce. Hidimar da take kanka nan, koda ta duniya ne, ka gane cewa kai kana neman yardar Allah da ita. Saboda kowace kujera Allah ya baka da ake hawa a waɗannan kujerun, akwai hanyar za ta kai ka aljanna, akwai za ta kai mutum zuwa ga wuta. So ka tsarkake zuciyarka, don Allah ya nuna yana ba da nasara ga mutanen da suka tsarkake zukata, suka yi masa bauta da kaɗaita shi ba tare da sun masa shirka a cikin ibada ba. Arama, za ka yi bamu misali.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Ikon Allah, ita ce exact the same aya da Ibn Uthaymin rahimahullah ya ba da misali din. Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati. Allah ya yi alkawari ga wanda suka yi imani da aiki na kware a cikinku, la yastakhlifannahum fil ardi, da cewa Allah zai shugabantar da su a bayan ƙasa. Me yake nufi? A duk abin da suke zai ba su nasara. Kama stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda ya shugabantar da wanda suka rigaye su. Wala yubaddilannahum wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a faman kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Zai zama Suratul Nur aya ta 55. Sai Allah ta'ala yake cewa kuma zai wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, zai tabbatar musu da addinin da ya zaba musu, kuma zai canja musu bayan tsoro su samu aminci. Sai ce ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a, suna bauta mini ba sa mun tarayya da kowa. Kaga a nan mun samu me? In ka ɗauki al-iman wal amalu salih wat tauhid, ya har ya baka ikhlasi din. Mafhum? Don haka shine sharadi na farko. Sharadi na biyu da na uku da na huɗu da na biyar sun zo a cikin waje ɗaya ne a Ƙur'ani da Allah ta'ala ya nuna yana ba da nasara ga mutane, amma sai kira siffar wanda yake ba wa nasara ɗin. Insha Allah ta'ala, wala yansuranna Allahu man yansuru. Bismillah.
ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
Wannan cikin Suratul Hajji, ban ƙarshen aya ta 40 da kuma aya ta 41 gaba ɗayanta. A nan sai Allah ya ce wala yansuranna Allahu man yansuru, wallahi Allah zai taimaki wanda ya taimaki addininsa. Allah san da ya rantse wala yansuranna, kaga ga lamul qasam ko ga kuma me nunu taukid, wala yansuranna Allah, wallahi Allah zai taimaki wanda ya taimake shi, wato addininsa.
Saboda lalle Allah, inna Allah laqawiyyun aziz. Ya ce su ne alladhina in makkannahum fil ardi, wanda muka ba su wata dama a bayan ƙasa, ko muka ba su mulki, ko muka ba su ɗaukaka, ko muka ba su kujerar sarauta, ko kujerar siyasa, ko kujerar 'yar kasuwa, ko kujera ta ilimi, kowane irin abin muka ba su wata dama suka zauna a kai, ya zama ana sauraron su ko ana jin su. Allah ya ce aqamu sala, suna tsaye da sallah. Shi yasa duk kujerar da kake kai, in dai kana so ka yi nasara a rayuwa, kar ka yi wasa da sallah, kar ka yi wasa da sallah, ka riƙe sallah, sallah a kan lokaci. Na biyu, sallah yadda fiyayyen halitta ya yi ta. Wannan shine na biyu. Na uku, wato zakka, suna ba da zakka. Haƙƙin Allah kar ka yi wasa da shi. Zakka tana da wahala a wajen masu kuɗi da yawa. Yanzu kai kuɗinka miliyan 40, kana ƙaramin ɗan kasuwa Abuja, maybe a garuruwan mu mai miliyan 40 babban ɗan kasuwa ne. Cire miliyan 1 da sauƙi, amma ga wanda jarin sai kai biliyan 1 sai fara wa'in wa'in. Shine hatsarin. Allah yana ƙara maka ni'ima, maimakon ka ƙara gaggawa sai ka fara kuma tunani. Musamman matan masu kuɗi da matan manya, daga an zo daga yanzu, malam, zakkan nan dole ne sai an yi a gwal ɗin nan? Yanzu gwal ɗin nan, malam, yanzu dole sai an yi zakkan nan? Aka maka babu wani sauƙi da aka samu. Ha, in ka ji tana yi abin tausayi, maybe tana da wani wadatan gwalagwale da Allah ya mata baiwa da shi. Amma mai ɗan ƙaramin gwal, gwal ɗinta na naira miliyan 2 ne, tuntuni ta cire sai da cire, bai dame ta ba. Amma sai ta tara gwalagwalen miliyan 30, to za ka ga tana haɗa zufa za ta cire zakka. To cire zakka haƙƙin Allah ne, wajibi ne a dukiya. Cewa fa aka yi ka ba da 1 over 40, just 2.5% ne fa haƙƙin Allah. Allah ya baka miliyan 100 sai ce ka cire miliyan 2.5 ka bayar. Kuma a nan ya halatta ka ba 'yan uwanka, babbanka na iya ci, kawunka na iya cin zakkan wani, amma wai duk da haka sai ga mutum yana haɗa zufa. To duk inda kake da dama kake so Allah ya taimake ka yi nasara, kar ka kuskura ka yi wasa da ikhlasi da sallah da zakka. Sai na huɗu me? Wa amaru bil ma'arufi, umurni da mai kyau, umurni da mai kyau. Kar ka kuskura dan dama ta samu ka zama babba sai ka ce ka daina wa'azi, ka daina nusar da mutane. To akwai hatsari a ciki. Shi yasa Allah ya ce siffar waɗanda yake taimakawa shine suna me? Wa amaru bil ma'arufi, suna umarni da abi Allah, ayi abu mai kyau. Al ma'aruf dukkan abin da zai amfanar da al'umma shiga ciki. So ko da ba za ka iya karantarwa ba, ya zama cikin jama'ar da kake tare da su kana umurtan su da mai kyau. Na ƙarshe, na biyar, suna hana mai muni. Duk inda ka ga an yi abu sabon Allah ko rashin gaskiya ko cin amana ko sata ko an kawo gulma ko munafurci, za a haɗa ka da masoyanka ko da yaranka ko da iyayen gidanka ko da abokananka, sai ka ce dakata. In abin da kake so ka faɗa sai ka faɗa, to bari in kira wanda za ka yi magana a kansa, sai ka zo ka yi a gabansa yana ji. Kamar yadda Umar bin Abdulaziz yake, in ka kawo gulma sai ce to dakata, a je a kira wanda za ka yi magana a kansa, bari ya zo sai ka maimaita. In ka ce a'a bari, sai ya ce to da ba da gaske kake ba. Inda gaske ne in ya zo ai za ka kalli idansa sai ka faɗa. Waɗannan su ne dalilai, sabubba manya-manya na nasara guda biyar da ya kawo. Sannan in za ka ƙara ka yalwata, sai ka ƙara na shida da na bakwai daga cikin ayar da jiya karatun da muka yi a jiya kenan ko a shekaran jiya, shine wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. Shine ka zama mai haƙuri kamar yadda yake a cikin aya ta 120 a Ali Imrana. Kaga ka samu na shida ko? Ka zama mai haƙuri, haƙuri cikin bin Allah, haƙuri wajen nisantan sabon Allah, haƙuri akan duk abin da Allah ya kaddara maka mai daɗi ko mara daɗi daga gare shi ne. Ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Na bakwai kuma ka zama mai takawa. Takawa na shiga cikin ikhlasi, tana iya fita. In ka shigar ka huta, in baka shigar ba ta zama takawa. Takawa na ba da ma'anan Ibn Habib na takawa shine cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah. Wannan shine ɓangaren janibin neman taimakon Allah. Amma kuma fa wala tansa nasibaka minad duniya. A duniyance kuma duk abin da ke sa a yi nasara, wanda suke da experience suka baka shawari, sai ka kiyaye, sai ka ga me abinci a ciki, sai ka ɗauki wanda yake mai ma'ana. Saboda dan addini ya baka nasa, in kuma kana neman nasara, in za ka shiga gona sai ka nemi gogaggun manoma, Sai su koya maka. In za ka shiga kasuwa, bayan ka riƙe wannan sabubba tsakaninka da Allah, sai ka duba gogaggun 'yan kasuwa wanda suke da gaskiya da amana, sai ka je su fara koya maka yaya ake kasuwa. Iya da muhimmanci. Ba sai waɗanda suke musulmai ba, wanda ma ba musulmi ba, in ya goge a harka sai ka je ya koya maka. Sahabbai sun koyi sana'a wurin waɗanda ba musulmai ba. Wannan babu laifi kwata-kwata. Ka samu musulmi ya koya maka, samu wanda ba musulmi ba ya koya maka, saboda addini ya karantar da mu zaman lafiya tsakanin musulmai da wanda ba musulmai ba. Fiyayyen halitta ya zauna hatta a gidansa, ya zauna da wanda ba musulmai ba, a cikin gidansa ma ya zauna da su. Har mai dafa masa abinci an samu wacce ba musulma ba ce. So a babin mu'amala, addini ya karantar da mu mu zauna lafiya da kowa da kowa, da girmamawa, da gaskiya, da adalci, da tausayi, da riƙon amana. Ya zama mun nuna kyawawan ɗabi'u na addini zuwa ga wanda ba musulmi ba don ya gane addinin nan mai kyau ne. Saboda wani lokaci gura gurbin musulmai suna ɓata addini, don muna da gura gurbin musulmai suna ɓata addini, ko rashin gaskiya, ko cin amana, ko fasikanci irin nasu, ko zalunci irin nasu, wanda zai sa in wani ya kalle su ba zai sha'awan addinin ba. To kai ka yi addinin mai kyau don in wani ya kalle ka yi sha'awan addinin naka. So shi ka duba kuma sabubba na duniya ga wanda suke kaman yanzu 'yan kasuwa ko wanda suke da aiki da technology. Jeffrey Bezos ya ce in kana son nasara, shine mai Amazon, ya zama richest mutum a duniya. Ya fara Amazon a rawun 1993-94 ne. A garejin gidansu ya dan buɗe ya fara yi, da second hand computer ya fara yi. Dan gareji ne ya buɗe yake yi na gida 93-94. Sanda ya kai 2003 bai taba cin ribar ko da dala ɗaya ba. Sai bayan shekara 10 yana hidima ya fara cin riba. Kaga in mutanenmu ne a yau, matasanmu da yawa sai su watsar. Matasa da yawa ba su da juriya na neman halal. Daga ya fara yana so take kuɗi. Ba haka abu yake ba. Sai an yi haƙuri, an yi juriya, an shiga gwagwarmaya a hankali, Allah Ta'ala zai kawo yadda za a yi kuɗin. Jeffrey Bezos ya ce in kana son nasara a business, ya ce ka kiyaye ababe guda uku. Na farko, customer centricity. Shine ka da wato customer centricity, ya zama dukkan damuwarka da tunaninka shine yaya za a yi ka gamsar da customer ka ya san abin da kake masa nan shi yake buƙata. Shine customer centricity. Wato ka da customer ka ya zama sarki a wurinka, ka girmama shi. Duk abin da customer yake, in bai saba wa ka'ida ba, ka yi shi. Kar ka bar customer ya gane me yake buƙata har ya ma complain. Kai ka riƙa improving product ɗinka gabanin shi ya gane yana buƙata. Ka ba shi product ɗin da sai ya samu ya gane, ashe fa ina bukatan kaza, ban san ina buƙata ba sai bayan ka bani shi. In ka kula, wannan shi ya mai da kamfanin Apple da Samsung suka yi nasara, shi ne kuma ya kashe kamfanoni na baya. Akwai ƙarancin customer centricity. Yanzu shekara 15, 20, wane wayoyi ne a hannayenmu? Nokia. Yau ina Nokia take? Ina Sony Ericsson yake yau? Shekara 20 wa yake maganan Apple? Wa yake maganan Samsung? Amma yanzu tun daga shekara 10 zuwa yanzu wa ake magana? Su kada ake yi. Saboda customer centricity. Sun riƙe abin da a harka ta sana'a ake kiransa exploration. Shine kullum ku riƙa kirkiran ci gaba. Kar ku bar customer har ya gudu saboda ba ku da wani abu. Gabannin ya tuna me yake so, ku kirkiro abin da yake so ku bashi. Sai kun bashi tukunne ya tuna cewa yana bukatan abu. Ka shiga irin Apple Store, ka shiga irin Samsung Store, ka ga abubuwa, ka yi ta downloading har ka gaji. Me yasa ba su barin ka wai sai kana buƙata ka yi complain a maka? A'a, shi yasa zaka duk shekara sai ce za a sake new product, sai ka ga an da mutane a iPhone kaza, a Apple kaza, a iPhone kaza, har ba aka koma Pro Max. To nan gaba ka kiyaye, za ga koma Pro Pro Max. Saboda me? Wai za a baka abun ne tun baka ce kana buƙata ba. Wannan shine exploration. Abun da ya kashe kuma irin su Nokia shine exploitation. Kuka yi nasara, sai kuka ga kun yi dominating kasuwa a duniya, sai aka koma ana bacci. Gabanin su farka a bacci wasu sun wuce su. Me dalili? Ba su yi tunanin kar mu yi bacci ba, mu ci gaba da ba wa kwastomomi abin da suke buƙata tun ma ba san suna bukatan ba. Na farko ya ce customer centricity.
Na biyu ya ce mai long term thinking. Kar a riƙa tunanin gobe ko jibi, a riƙa tunanin next year, next decade, next century. Shine long term thinking. Kar tunanin ka ya takaita wai magani sha yanzu, magani yanzu. A'a, zurfin tunani da kuma tunani nesa. Shi yasa critical thinking, complex problem solving are very important a duk abin da kake. Shugabanci ne, kasuwanci ne, sana'a ne, startup kake da shi, a matsayin entrepreneur kake, ko me kake, long term thinking is critical. Sai na uku, passion for invention. Ka zama you are very passionate akan kirkiran sabbin abubuwa. Kirkira wa mutane abu ba sai suna buƙata ba, wata ran za su buƙata din. Wannan su ne in summary. Kuma in ka fara harka ta kasuwa ne, ta sana'a ne, ka fara kai entrepreneur ne, za a fara da asara. Za ka fara da yin asara, wata ran ka yi ba a yi nasara ba, shekara kaza ba a yi ba, ka jure. Shi yasa duk inda ake karantar da mutane sana'a ko kasuwanci ko fara yin kamfani, sai an koya musu haƙuri akan asara. A ƙa'ida, abin da nake ba wa mutane na concept in ina training entrepreneurs shine cewa failure ba opposite ne na success ba, failure foundation ne na success. Kar ka taba ɗaukan wai don ka yi failing a abu sau ɗaya wai opposite ne na nasara. A'a, foundation ne. Shine asalin foundation ɗin nan gaban Allah yadda za ka yi nasara. Yanzu in ka ɗauki Silicon Valley a America, shine kusan the best technology city a duniya. Irin su Shenzhen na China, irin su Bangalore na India suna biyowa bayansa ne. In ka duba GDP per capita, per head na Silicon Valley is mind boggling. Amma abun sha'awa, in suna karantar da mutane yadda ake sana'a, kasuwanci, kirkiran technology, abin da suke fara koya musu shine abin da ake cewa wai embracing failure. Ya zama kana gamsuwa da failing sau ɗaya, biyu, ka jajirce, wata ran za ka yi nasara. Kada wai daga ka fara ba ɗaya ka ba ka yi nasara ba, na biyu ba ka yi, sai ka ce ka daina. A'a, ka ci gaba da yi. Shi yasa suke organizing wani annual conference, sunansa Failcon, wato failure conference. Sai a ce Failcon, failcon.com, failcon.com. Wato yi ana karantar da mutane su riƙa embracing failure, saboda duk abin da kake sai ka amince wata ran za a yi nasara, wata ran za a yi a kanka. Ka shirya wannan. In ka shirya, hankalinka a kwance yake, tunda ai kaga an yi tsere da fiyayyen halitta da na Aisha ta tsere masa. To inda za a tsere wa manzon Allah wata rana, kai ma sai kai haƙuri, dan adam kake, sai ka ɗauki rayuwa da sauƙi. So haka kasuwa take, wata ran zai wuce gaban ka, wata ran jarba ajin ko wani ya ce gaban ka, wata ran ka wuce gaban gare shi. Kada in cinye muku lokacin, mu ci gaba kawai ko. Fattaqullaha la'allakum tashkuruna. Ku yi takawa zuwa ga Allah da Allah ya taimake ku, wa antum azilla, kuna makaskanta a ɓangaren adadi ne da kuma kayan yaƙi ba ku da shi. Azilla ɗin nan asalin mufradinsa shine zalilun, zalilun, sai aka mai da shi azilla a matsayin wani jam'i? Jam'u taksir. La'allakum tashkuruna, takawa za ta kai ku zuwa ga godewa Allah. Na'am.
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3,000 من الملائكة منزلين.
Iz taqulu lil mu'minina, tuna annabi Muhammad lokacin da kake gaya muminai, alai yakfiyakum ay yumiddakum rabbukum, shin ba zai wadatar da ku ba mahalicinku Allah ya karfafe ku, bi thalathati alafin minal mala'ikati, da mala'iku guda 3,000, munzalina, wanda ake sauko da su daga sama? Ba ku bukatan Allah ya taimake ku? To a nan fiyayyen halitta yana gabatar da kaman lecture ne, yana addressing sojojinsa sahabbai. An kawo musu yaƙi, ba su shirya ba. Yana gaya musu, shin ba kwa so Allah ya taimake ku? Saboda Allah ta'ala yakan taimaki masu imani a filin daga. Allah yana me? Yana taimakon muminai a filin daga. Gabanin ma mu shiga filin daga, a duk inda muke, in mun yi imani da Allah, Allah ta'ala yana taimaka mana.
Aran ma haka ne, zaka iya bani misalin aya? Allah yana ba da mala'iku da suke zuwa su taimake mu.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
Wannan cikin Anfal aya ta 9, ita kuma tana magana ne akan Badar. Can mala'iku 1,000 da Allah ya saukar a Badar ne, nan 3,000 kuma a Uhudu ne. Abinda in ke roƙo a ran ma a nemo mu a Ƙur'ani shine mu da muke zaune a nan ba ma filin daga, Allah yana turo mala'iku da suka iya zuwa su ba mu kariya, su kare mu daga sharri da fitintunu, kamar yadda sojoji ke ake ganin su.
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
Wa huwa al-qadiru wa huwa al-qahiru fawqa ibadi. Allah ta'ala, wannan cikin Suratul An'am aya ta 61. To yanzu dai arama ya dawo hanyar da nake so. Allah ta'ala ya ce shine wa huwal qahiru fawqa ibadi wa yursilu alaikum hafaza. Allah shine wato kaman mai iko, mai tilastawa sama da bayinsa. Sai ya ce wa yursilu alaikum hafaza. Allah yana turo mala'iku da suke me? Da suke kare ku. Hafaza ɗin nan mala'iku ne masu kare mu. Abdullahi ibn Abbas ya ce ko zama kake, in kana da imani, akwai mala'ika da Allah ke tura, akwai dama ga kai, akwai hagu da kai, sama da kai da ƙasa da kai, suna kare ka. Ba sa rabuwa da kai daga kariya sai lokacin da wani abu zai faru da Allah ya kaddara. Shine kamar mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukar ranka. Eh, to lokacin yayi, eh, sai ya ce musu to lokacin yayi, lokacin da Allah ya rubuta yayi yayi, sai su matsa, sai ya ɗauki ran. Kaga kenan a yanzu ma da muke zaune ba a filin daga ba, Allah yana kare mu. Kuma lahu mu'aqibat.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Wannan zai zama cikin Suratul Ra'adi ko aya ta 11. Ita ma tana da alaka da ayar da aran ma ya kawo, lahu mu'aqibat min bayni yadayhi wa min khalfihim ko suna da mu'aqibat. Mu'aqibat ɗin nan mala'iku ne da Allah yake ba mu gaba gare mu da baya gare mu, kuma suna kiyaye mutane daga cikin al'amarin Allah, wato umarnin Allah. Sai kuma Allah ya ce bai canja abin da ke ga mutane har sai sun canja abin da ke gare su. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. To kaga lahu mu'aqibat ɗin nan, shi ma Ibnu Abbas ya ce nan ma mala'iku ne da Allah yake bayarwa suke kare mutane. Kai, tun mutum na cikin mahaifiya Allah yake fara kare shi. Akwai hadisi da ya zo da fiyayyen halitta yake cewa sahabbai, Allah yana da mala'ika muwakkal bin rahim, shine mai kula da womb na, wato mahaifa na uwa, womb ɗin nan. Idan aka zo sai ya ce ya Rab nutufa, ya Rab mudgha, alaqa, mudgha, ya Rab alaqa, ya Rab mudgha, ya Allah dugon ruwa ne, ya Allah ya koma jini, ya Allah ya koma tsoka. Sai juya su cewa Allah a zakarun au untha, namiji ne ko mace? Allah ya ce namiji, wani ya ce mace, sai a sa namiji ko mace. A wannan mahaifa tun daga haɗuwar ruwan haihuwa suke kula da mahaifa har a fito a ce a shaqiyyun aw sa'idun. Hadisin iya Bukhari, hadisi na 6595. Namiji ne ko mace? Shikenan sai a ce namiji, mace, dan wuta ko dan aljanna, duka mala'iku ne ke yi. So gadin da mala'iku suke yi tun daga ɗigon ruwan halitta da ke shiga mahaifa suke fara wannan gadi har mu zo duniya. In an zo duniya, lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Suna nan suna karewa. Shi yasa kariya ta Allah gare mu ta daban ne. Shi za ga a yanzu Ko a yaya kake ciki, ba wai wani yana so ya ga kana rayuwa bane, akwai wanda baya son ganin ka, amma me yasa kake raye? Babu yadda ya iya da kai. Kana da mala'ikun da Allah ta'ala ya baka. Cikin taimakon Allah sai Allah ya kare ka. Mafhum? Tayyib. Don haka idh taqulu lil mu'minina alay yakfiyakum, a lokacin da kake kyau mu'minai, Allah ta'ala zai karfafe ku da mala'iku ɗaiɗai guda 3,000 wanda suke munzali na wanda ake saukar da su daga sama. Insha Allah ta'ala sai mu tsaya a kai. Gobe za mu ƙara waiwayan ayar kaɗan, sai mu ɗora da ayar da take gaba gare ta saboda alaƙar su, sai mu tashi a kai. Allah ta'ala ya sa ƙur'ani ya cece mu gobe kiyama. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wallahu ta'ala a'lam. Amin ya rab.